Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Takobin Izza, littafi na biyu, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa ita za a duka sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A sansanin Funarawa kuwa sun kasance ne cikin farin ciki da jin daɗi domin su ne suka yi nasara a yaƙin da aka gwabza. Bayan an yi murna na tsawon daƙiƙai 30, sai aka gabato da abinci, kowa ya fara ci cikin natsuwa. A wannan lokaci ne Yarima Furna ya miƙe ya riƙa tattaki yana kewaye jama'arsa yana cewa, ya ku ƙabilun Funari, ku sani a yau mun yi asaran mun yi nasarar kashe dakarun Hindu miliyan 2 da ƙari. Mu kuma mun rasa dakaru 20,000. Ya ɗaga murya ya ce, hakan ba faɗuwa ba ce, nasara ce. Ya ci gaba da cewa, mazaje, zan so wannan nasarar ta ɗore, mu gallayi maƙiyanmu, mu takura su kuma mu matse su, mu kai su bango ta yadda da kansu za su miƙa wuya ba tare da sun ba mu wahala ba. Ɗaukacin dakarun suka amsa da cewa, jinjina ga shugaba, lallai za ka same mu yadda kake so. Gari ya waye, kowace runduna ta hau sahu da shirin gumu da gumurzu. Sarauniyar Funarawa Adiya ita ce ta yi ma dokinta kaimi, ta matsa gaba, ta ɗaga murya ta kuma ta ce, ya ku jama'ar ƙasar Hindu, lallai ku sani a yau ne za ku ɗanɗani baƙin ciki, domin yau ne za mu kore ku daga birninku, mu hankaɗa ku lahira. Ta yi kururuwa ta ce, ku taho mu kuma mu ɗora daga inda muka tsaya jiya. Ho ho! Kalaman Sarauniya Adiya sun harzuƙa Indiyawa ta yadda tsabar fusata ba su saurari umarni ba, kawai sai suka kai ɗauki kan Funarawa. Nan fa aka yi taho mu gama, aka haɗu a tsakiya, aka yi kwaram, aka kacame da zababben yaƙi mai taken takun ƙarshe. Wayyo! Tabbas a wannan karon Indiyawa sun yi kyakkyawan shiri, domin sun mamayi ƙabilan Funari, sun shirya musu gadar zare kuma sun afka, domin sun yi haƙo a ƙarƙashin ƙasa sun shige. Yayin da yaƙi ya yi nisa, sai kawai suka fara kawo miyagun hare-hare, suka riƙa huda cikin dawakan ƙabilun Funari. Ana cikin yaƙi sai dai ka ji dokinka ya yi ƙara gami da haniniya, ya yi sama ya kife a ƙasa da kai, kafin ka miƙe maƙiya sun tura ka lahira. Tabbas yaƙi dan zamba ne, domin ta wannan hanyar Indiyawa suka rikita Funarawa suka musu kisan gilla. Danƙari hankalin Yarima Furna ya tashi, ya kwarara ihu tare da kiran Fatil Ranbir Maki mai kisa, tare da kiran Fatil Ranbir Maki murkasa muriski mu kasa mu riski maƙiyanmu. Danƙari a tare kuma a lokaci guda suka ɗaga tsalle suka shige ƙarƙashin ƙasa tamkar wasu kifayen da suka jiro a cikin ruwa. Wayyo! Ai suna afkawa sai aka ringa jin ƙasa tana girgiza tamkar za ta kife. Danƙari Furna, Fatil, Ranbir da kuma Maki wasu watso gawawwaki suke a daddatse kamar yankan dankali. Lokacin da Yarima Furna, Sadauki Ranbir, Fatil da Jaruma Reka suka nutsa cikin ƙarƙashin ƙasa, sai suka tadda rundunar maƙiya. Nan fa aka buɗe sabon babi na cinikin rayuka tamkar wutar daji, kamar balbalin bala'i haka suka riƙa dandatsar mazaje suna watso su sama. Cikin daƙiƙa 15 sun kashe kowa. A tare suka yi sama inda suka yi tsawa ga jama'arsu su ja da baya. Take Funarawa suka yi baya. A wannan lokaci ne Yarima Juban, ɗan uwan Sarki Ramaru Chori, ya kwalma ihu ya ce, duk da sun janye, mu kada mu janye, mu afka musu. Tabbas yau sai mun kawo ƙarshen waɗannan tsinannun ƙabilun. Jar uba! Yana rufe baki, kibiya na dira a maƙogwaronsa ta huda tsinannen ya yi sama. Danƙari. Lokacin da dakarun Hindu suka bi shi da kallo cikin tashin hankali, babu wanda ya iya koda motsawa, kallonsa kawai suke yi har Yarima Juban ya dawo ƙasa tim, ko motsawa bai yi ba, ya riga da ya mutu. Nan fa ran Sarki Ramaru Chori da jama'arsa suka kwalma ihu, suka nufi wajen gawan Yarima Juban suna ruri. Sarki Ramaru Chori da ɗan uwansa Yarima Kalyan suka rungume gawan ɗan uwan nasu suna kuka. Baki ɗaya gwiwowin dakarun Hindu ya saki domin ganin halin da sarkinsu ya shiga. Ana wannan hali ne wata kibiyar ta ƙara ratsa ƙirjin Yarima Kalyan ta fasa gadon bayansa ta fice ta je ta hallaka mazaje sama da 100, shi ma take ya bi bayan ɗan uwansa ya mutu. Sarki Lamaru Chori ya rungume gawawwakin 'yan uwansa biyu ya riƙa kwarara ihu yana kuka tamkar ƙaramin yaro, ya riƙa tuno rayuwarsu ta baya inda suke rayuwa su huɗu cikin aminci da ƙaunar juna, gashi wannan yaƙi ya cinye mar 'yan uwa uku, ya rage saura shi da mulkinsa. To menene amfaninsa? Me ya rage mar a duniya face abu ɗaya, fansa. Ya zama dole ya kashe ilahirin dakarun Funari, mazansu da matansu, yaransu da manyansu, a madadin fansar 'yan uwansa. Zumbur ya miƙe, ilahirin dakarunsa suka ɗau harama suka gyara tsayuwa da riƙon makamansu. A hasale Sarki Lamaru Chori ya kalli rundunar Funarawa ya gansu cikin shirin yaƙi, babu tsoro ko fargaba a tare da su. Suka yi ido biyu da Yarima Furna da Sadauki Ranbir waɗanda su ne a kan gaba. Ya ƙura musu ido cike da tsana da ƙiyayya. Yarima Furna ya ce da shi, "Ya dai mugun sarki, ni ne na huda maƙogwaron ɗan uwanka da ke baya da kibiya. Ranbir shi ne ya fasa ƙirjin ɗan uwan naka na biyu." Sarki Lamaru Chori ya ɓarka ihu ya zara takobi da kansa ya faɗa fagen fama danƙari. Tabbas ran maza ya ɓaci, domin duk dakaran da Sarki Lamaru Chori ya yi karo da shi to fa sai dai uwarsa ta haifi wani, tamkar saukakkiyar annoba. Haka Sarki Lamaru Chori ke kakkaɓe dakarun Funari yana kashewa, dokinsa na kashewa. Wannan lamari ya ƙara ma dakarunsa karsashi, su ma suka yi azama gami da zage dantse suka riƙa kashe Funarawa tamkar ɓarnar iska. Tabɗijam, ganin irin mummunan ɓarnan da Sarki Lamaru Chori ke ma Funarawa, sai Yarima Furna ya kurari gami da ƙugi ya tunkaro shi, amma sai gayyan dakarun Hindu suka kewaye shi, suka yi dafifi suka hana shi isa ga sarkinsu. Yarima Furna ya haukace ya riƙa kashe maƙiya ba lissafi, amma sai suka riƙa ƙaruwa, kashe su yake amma daɗa shigo shi suke. Ganin haka Sadauki Ranbir ya kwalma ihu da kururuwan maza ya afka ma Sarki Lamaru Chori suka kacame da azababben yaƙi mai taken fifiko. Tabbas akwai fifikon ƙarfin dantse da kuma ƙwarewa tsakanin Sadauki Ranbir da kuma Sarki Lamaru Chori, domin tuni Sarki Lamaru Chori ya daɓa ma Ranbir takobi a kafaɗa, ya fasa ƙashin kafaɗar, jini ya yi tartsatsi. A makance Sarki Lamaru Chori ya kawo wani nagartaccen suka da mashi da nufin soke ƙirjin Sadauki Ranbir, ƙiris ya tsire shi, sai Patil ya sari ƙafan dokin Sarki Lamaru Chori, dokin ya durƙushe ƙasa. Sarki Lamaru Chori ya dire da ƙafafunsa a fusace ya sunkuci dokin Patil da Patil ɗin ya yi jifa da su, can suka faɗo a bisa wani namijin. Nan can suka faɗo a bisa wani namijin kamfa da ke Patil ya karye. Ranbir ya yi ta maza ya kai ma Sarki Lamaru Chori makawan sara, cikin sauri sarki ya kauce. Danƙari aiki sai manya. Cikin zafin nama irin na walƙiya Sarki Lamaru Chori ya sa garkuwansa ya daki dokin Sadauki Ranbir. Wayyo! Sai ga takobin ya yi sama, sai da dokin ya yi sama ya faɗo ƙasa. Take Sadauki Ranbir ya karye guri biyu a cinya da hannunsa. Tsabar tagayyara ya kasa motsawa. Tuni maƙiya suka kewaye shi za su yi masa rubdugu, amma sai Sarki Lamaru Chori ya daka musu tsawa ya ce, "Kai, ku ci gaba da gargazan maƙiya, amma Sadauki Ranbir ni ne zan kashe shi kamar yadda ya kashe min ɗan uwana." Dakaru suka tarwatse aka ci gaba da gumu kamar yadda aka ci gaba da gumu da gumurzu. Shi ko Sarki Lamari sai ya duro a gaban Sadauki Ranbir ya ce, "Kai tsinanne, zan tura ka ƙiyama." Ya ɗaga takobi tare da kwalma ihu. Boka Utubatu Sheri ya ci gaba da ba sarauniya ya ce da ba sarakuna biyar ɗin nan labari, wato Kumaru, Suraida Zariya, Maridu da kuma Sarki Uddairu, cewa Boka Juban ya ci gaba da ba kakana da malaminsa Boka Anju labari cewa lokacin da Sarki Lamaru Chori ya ɗaga takobi da niyyar datse kan Sadauki Ranbir, a lokacin ne Yarima Furna ya hango duk abin da ke faruwa, duk da cewar mazaje na kewaye da shi, sai ya kwarara ihu ya kai wani wawan kora ya tarwatsa maza a cikin zafin nama, ya zaro wani gatari a ɗamararsa ya cilla shi da masifan gudu. Gatarin ya je ya caki ƙirjin Sarki Lamaru Chori ya karya mar ƙashin haƙarƙari. Takobin Sarki Lamaru Chori ta suɓuce ta faɗi ƙasa kafin ya dawo hayyacinsa. A guje Sadauki Patil ya sungumi Sadauki Ranbir ya wuce da shi. Sarki Lamaru Chori ya kwarara ihu ya ɗauki takobinsa ya zunkura zai bi bayan Patil, sai wasu zakakuran dakarun Funarawa suka yi bai daƙiya.
Suka yi mai da'ira suka afka mar da sara da suka danƙari. Yaƙi ya yi tsamari, an kashe mazaje kamar kiyashi, an zub da jini tamkar ruwan sama. Ana cikin wannan baƙin gumu da gumurzu ne aka buga tambarin rabuwa sakamakon faɗawar rana. Bisa tilas kowane ɓangare ya janye, kowa ya koma sansaninsa. Tabbas a wannan karon an ragargaji Funari, domin sai da aka kashe musu mazaje 200,000, an kuma raunata mazaje 60,000. Wannan lamari ne ya jefa Funarawa cikin tashin hankali da tsoro, inda duk inda ka duba kuka suke yi domin jimamin mutuwan 'yan uwansu. Ko da Yarima Furna ya ga halin da jama'arsa ke ciki, sai ya yi kuwwa mai ƙarfi cikin ɗaki. Cikin daƙiƙa 5 ɗaukacin jama'arsa suka taru a gabansa. Ya ɗaga murya ya ce, "A'a Funarawa, lallai ku sani a wannan yaƙi ba mu faɗi ba, kuma ba a yi nasara a kanmu ba. Ku sani dakaru 200,000 muka rasa, an kuma raunata mana 60,000." Ya ɗaga murya ya ce, "To su abokan gabanmu fa?" Dakaru miliyan 2.5 muka kashe musu, kuma a ciki har da ƙanin sarki Ramaru Chori, har da ƙannen Sarki Ramaru Chori biyu. Ya ce, "To mu da su wa ya fi asara kenan?" Ya ɗaga murya ya ce, "Su ne asararru, kuma a gobe ne za mu nuna musu mu su waye." Ya kausasa murya ya ce, "Na rantse da daraja da ƙimar ƙabilata, a gobe idan har Sarki Ramaru Chori ya shigo filin daga, to sai na sare kan tsinanne." Jin haka Funarawa suka ɓarke da ihu, suna kiran sunan Yarima Furna, suna jinjina ganin suna yi masa jinjina. Ganin mutanensa sun samu ƙwarin gwiwa, sai ya ce a kunna wuta a yanka dabbobi, sannan a saki dawakai domin murna. Ko da Yarima Furna ya tabbatar ya gusar da tsoro da alhini da ke damun karyayyen zuciyar mutanensa, sun kuma kama kiɗe-kiɗe da shaye-shaye, sai ya sulale ya je wani guri ya zauna ya tsunduma tunani. Kwatsam ya ji motsi a bayansa, ya miƙe ya waiga tare da zaro takobi, sai ya yi arba da 'yar uwansa Sarauniya Adiya da wasu jarumai biyar. Sarauniya ta ce, "Haba ɗan uwana, ya za ka keɓanta kanka alhali ga mutanenka can cikin farin ciki?" Yarima Furna ya ce, "Da kwai babban matsala 'yar uwa, ki sani wannan yaƙi an ƙirƙire shi ne da nufin shafe ƙabilarmu a doron ƙasa. Kuma ga shi burinsu na dab da cika, domin sun kashe mana manyan dakarunmu da muke taƙama da su. Ga shi Sarki Ramaru Chori ya jefa Sadauki Ranbir cikin jinya. Lallai da kwai babban matsala. Ina fargaban gwabzawarmu ta gobe, maƙiya za su iya galaba a kanmu, domin har yanzu suna da matuƙar yawa, sannan a halin yanzu sun fi mu ƙwarin gwiwa. Zuciyarki sun fi mu ƙwarin gwiwa, zuciyar ƙarfe, wutar fansa." Jin haka Sarauniya Adiya ta ce, "Ni ma na hango wannan matsalar, amma za mu zauna mu tattauna domin neman mafita." Yarima Furna ya ce, "Na riga na samo mana mafita. Kawai gobe za mu gwada salon yaƙi ne da tsohon tsari, salon afkawar iyayenmu." Jin haka Fatil, Kumar, Ariya, Maki suka zana da kuma Sarauniya Suzana da kuma Sarauniya Adiya suka yi murmushi a tare suka ce, "Kana nufin za mu afka da afkawa gwarzon tarihi Sarkin Yaƙi Fitira?" A sansanin mutanen ƙasar Hindu kuwa sun kasance ne ba yabo ba fallasa, domin sun tabbatar su ma dakarun Funari babban illa. To amma su kuma an kashe musu manyan jarumai biyu, ƙannen Sarki Ramaru Chori. Wannan yanayi shine ya hana su farin ciki, amma sai Sarki Ramaru Chori ya jinjina masu, ya ƙone gawawwakin 'yan uwansa a gurin, ya yi rantsuwa da tokar ƙannensa ya ce gobe yaƙi zai ƙare, domin sai ya datse kan Yarima Furna da 'yar uwansa Adiya. Ya umarci dakarunsa su kwana da shiri, domin gobe ne za a yi ta ta ƙare. Lokacin da gari ya waye, sai dakarun Hindu suka fara shiri. Kwatsam suka hango wata ƙatuwar runduna ta mazaje fiye da miliyan 40. Ko da runduna ta iso, sai suka ga Sarauniya Mandiya ce ta ƙasar Dumar. Tana zuwa ta ce, "Na samu labarin Funarawa sun kashe min masoyina Yarima Kalyan, shine na fito ɗaukan fansa." Tana rufe baki sai ga wata runduna mai ɗauke da dakaru sama da miliyan 300. Sarki Kuttara ya ce, "Na samu labarin Funarawa sun kashe min abokina Yarima Bawan.
Sarki Kuturaj na rufe baki sai aka hangi wata shirgegiyar runduna ta maza kimanin miliyan 50 sun bayyana. Sarki Kiram da rundunarsa yana zuwa ya ce, "Na zo ne domin ɗauka ma sarkina fansa. Tabbas ba zan ƙyale tsinannun nan da suka kashe Yarima Arjun ba, domin sun jefa 'yata da take matuƙar sonsa cikin ɗimuwa da damuwa, ba ta da aiki sai na kuka. A bisa wannan dalili ne na zo domin na shafe ƙabilun Funarawa daga doron ƙasa." Ho ho! Ganin wannan gayyan sarakuna, sai Sarki Ramara Chori ya taƙarƙare ya kwarara ihu, sannan ya fara jawabi da kyau. "Abokaina, na ji daɗi ganinku, tabbas ko da ba ku zo ba a yau ɗin nan na yi rantsuwa sai na share tsinannun ƙabilun nan a doron ƙasa. To amma na ji daɗin zuwanku domin a halin yanzu yawanmu ya kai mu farmaki tsinannu mu kame su ɗaya bayan ɗaya." Ya kaurara muryarsa ya ce, "Tabbas yau sai na yanke kan Sarauniya Adiya." Take aka ci gaba da shiri. A sansanin Funari kuwa tuni labari ya riske su cewa dakarun Hindu sun samu agaji daga manyan sarakuna uku, a halin yanzu yawansu ya kai miliyan 300 danƙari. Ko da dakarun Funarawa suka ji wannan labari sai hankalinsu ya tashi. A cikin sanyin murya Sarauniya Adiya ta ce, "Ya kamata mu gudu, tabbas lokacin hijiranmu ya yi." Jin haka Yarima Furna ya miƙe ya ce, "Ba za mu gudu kamar karnuka ba, tabbas za mu yi hijira dama, mun san wannan rubutacciyar ƙaddararmu ce. Amma," ya yi shiru yana cika yana batsewa, ya numfasa tare da hura iska ya ce, "Amma kafin tafiyarmu ya zama dole mu bar abin faɗa a duniya. Tabbas sarakunan da suka kawo ɗauki sai sun yi nadamar fuskantar mu da yaƙi." Jaruma Gajina ta miƙe ta ce, "Ina bayan ka ɗan uwa, tabbas sai mun sauke fushinmu a kan maƙiyanmu." A tare Patil, Kumar, Raman suka miƙe gami da zara takubba suna cewa, "Wannan daidai ne, nuna wa maƙiyi kai waye shine zai tabbatar da ƙimarka ko da ka yi shahada." Kwatsam sai aka ga Gimbiya Reka da Gimbiya Rena sun shigo cikin tanti takubbansu a zare suna cewa a wannan yaƙi ne suna cewa ana wannan yaƙi ne saboda mu, domin kare mutuncin ƙabilarmu. Mu ma za mu fita wannan yaƙi kuma sai mun bar babban labari abin karanta ma 'yan baya. Sarauniya Adiya ta miƙe tana tafa hannayen tana cewa, "Da kyau 'ya'yana, lallai ina so ku nuna ma Indiyawa cewa ku cikakkun Funarawa ne, taurin kai, dagiya, turewa gami da ƙundumbala gadon ku ne." Ta ɗaga murya ta ce, "A shirya domin gwabzawa." To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen littafin Takobin Izza, littafi na biyu, littafin Ismail ibn Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman na karanto maku a nan tashar Hausa Novel TV. Kar a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa saboda idan muka ɗora sabon littafi a riƙa sanar da ku. Mun bar ku lafiya.